Soyayya Sayyidina Umaru. Sannan ka je wajen Sayyidina Usmanu, shine wanda ake kiransa da Zunnuraini, mabocin haske guda biyu. Ya annabi ya bashi ya ta rasu, annabi ya ƙara bashi ya ta rasu. Manzo Allah ya kalle shi ya ce law kana lana salisatan lazawwajnaka, da akwai ya ta uku da sai mun baka. Wanda manzo Allah ya bashi kai da ya ga abin da annabi ya ga abin da ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'dal yau, duk abin da yayi yau ba zai cutar da shi ba. Ka kaddara Allah ya kiyaye, la sama Allah wala qaddar. Da sayyidina Usmanu ran da annabi ya mai wannan shaidan sai ya ce na koma bautar Lata da Uzza, wallahi aljanna zai tafi. Haka manzo Allah ya faɗa. To ya ce duk abin da ya aikata ba zai cutar da shi ba. To waye mai ba da aljanna?
Annabi ne.
Manzo Allah ne. Dama shi ya ga dama, in yana zaune kawai in ya zo sai ya ce a ya ga dama. To sai sa waɗanda suke cewa malam ɗazu muke magana sai ni Muhammad Nasir, ba za ka roƙi annabi ban jiyan izala ba a sadaka dan ba a sadaka dan, to ka je lahira ba tare da annabi ba za ka gane baka da wayo. Allah ina gaya muku, kar a yadda a raba mutum da annabi. Sadaka kai kanka ma Allah bai yi ka da wata tsinanniyar ₦100 da zaka ba mutum shine ba ka ba shi dan annabi ba, ko tsinanniyar 10,000. Duk abin da ba dan annabi ba, kai ma da ba dan annabi ba da ba yi ka ba. Wani bawan Allah a nan ana ranar zagagari a ƙofar gidanmu, gidan shi Aminu, muna zaune kawai sai ya zo yana ta a bani dan Allah, a bani dan Allah. Yayi ta yi ya gaji ba ko sisi. Can sai wani ana ce mai Yakubu in ya sai ya kira shi ya ce zo kai, ya ce ka ce a baka dan Allah dan annabi. Yana zuwa sai ya ce a bani dan Allah dan annabi. Sai ga kuɗi malam suna backsliding, suna ambaliya, suna ta zuwa wajen shi. Can da ya ga ya sa kawai sai ya koma dan annabi, dan annabi, dan annabi. Saboda me? Ya gano sirrin Allah wallahi. Kuma in kana so ka gano komai sai dan annabi ake. In ka isa ka je yau kana yin sallar ka ta isha ta gobe za a yi, yanzu mun yi isha'i, gobe za a yi asuba. In kana cewa komai ba za a baka dan annabi ba, in ka isa kai kana ganin kai mai tsantsan tauhidi ne kawai za ka tsayar. In ka je sallah da Allah ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kawai sai ka ce Allah hayya ala sala, ka kika sa annabi, sallar ta je ina? Ai ita kanta za ta tsine maka albarka ne kafin ma a naɗa ta abin nan. Wani inkil ko sallayar ka za ta je? A ba ta je sallayar ka ba ka maka Allah. Inkil ai ka ja da nisa, ko sallayar ka ba za ta ji ba. Dan haka ku gane, wanda duk zai yi maka wani abu ya raba ka da annabi, wallahi tsinanne ne, tsinanne ne ka'inan mankana. Kowa ka riƙe duk abin da zaka samu in ba annabi, ka tabbatar ta lala Allah ya maka. In dai lahira aljanna Allah ba zai baka ba sai da annabi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum, kuna dab mu fada cikin wuta, annabi ya zo ya cece mu. To aljannan kuma yana zaune fa yake rabanta. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Hasan fil janna, Husain fil janna, wana fil janna. Wa yana yanzu yana zaune sai ce muku ga dan aljanna zai bullo. Wani kuma sahabi da ya ga bonus ɗin rabon aljannan ta yi yawa ya ce Rasulullahi ni ma a bani aljanna. Annabi sai ya ce a inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ka yawaita sallah ni kuma sai in baka aljanna. To wanda yake rabon aljanna me za ka samu bayan wannan? To da haka yan uwa, batun in ka riƙe annabi, ka riƙe sahabban annabi, ka riƙe waɗannan manyan malamai da suka yi wa addinin musulunci hidima. Mu ba cewa muke malamai ba sa kuskure ba, na'am suna yi, masu ne, amma kuma ka sani kuskurensu a jikin alkhairinsu kamar ɗigon fitsari ne a cikin teku. Ɗigon fitsari zai ɓata teku? Ba zai ɓata teku ba. To haka kuskuren malamai shine ɗigon fitsari, alkhairinsu shine teku. Manyan malaman nan da suka nakalto mana sunnar manzo Allah, al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawuda, dukkan sauran malaman nan, abokan malaman mazahibu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, a sako kan Qurra'u, a sako kan malam manyan malaman nan, duk wanda ba a yi mai tambari da kin annabi ba muna ganin girmansa.
Allahu akbar.
Dukkan su muna ganin girman su. Mu wannan shine matafiyan mu, waɗannan su ne shugabannin mu. Sai yasa zaka samu a kowane ɓangare, musamman mu tijjanawa, kowane ɓangare ka ɗauke mu muna da shehi. Idan ka ce mana shehin mu aqida sai mu ce maka Abul Hasan al-Ash'ari radiyallahu anhu. In ka ce mana shehin mu a fiqh sai mu ce maka al-Imam Malik radiyallahu anhu. Idan ka ce mana shehin mu a suluki sai mu ce maka Abul Abbasi Maulana Shu Ahmad Tijani. Haka kowa yake tafiya. In ka ce mana malaman mu hadisi sai mu ce maka al-Imam Bukhari da Muslim da wanda suka go bayan su. Dukka haka wannan tafiyan haka yake.
Da haka matasa, abin da ake yi na nuna wa mutane raina sabon annabi, na rantsi da Allah zaka shiga wuta. Allah ba zai yi nadaman sa mutum a wuta ba, kiyaye wannan. Wallahi wallahi ya ce la'amla anna jahannama min mene minan nasi minal jinnati wan nasi ajma'in. Zan cika jahannama dam. Aljani ma ka san aljani ya fi ƙarfin ka ko? To shi ma ranar lahira in ya kauce wuta zai shiga. To kaga duk taurin kan aljani ya shiga wuta, kai ka san a kama ka ba wani abu mai sauƙi ba ne. Wallahi za a kama ka tsaf a jefa ka, dan haka a kiyaye. Sannan kuma masu kin annaba ana cewa kaza kaza, su waɗannan muna musu albishir da abu guda ɗaya. Ni dai kuma ni na san duk yawanci zuciyar ma kake, wallahi muka je lahira ana cewa kai maulidin annabi kana ki, ka so annabi kana ki. To ka san an je lahira in ka ga ba mafita dole ka nemi ka zille, ko ba ka washe malala ka shiga cikin mabiya. To duk wanda muka san shi a duniya baya san annabin, an je lahira ko ya shiga rububi ya mun nuna shi.
Gaske.
Wallahi wannan shi kaulan wahidan, wallahi za mu nuna ka. Allah za to an ce kai maulidi, ka ce maulidi yan bid'a ne. Dan maulidin annabin zaka ce wa bid'a saboda wani dalili? Wallahi za mu nuna shi. In ya so sai ka dan dana an yi maka dan shaku mulera an goge ka tukunna, ba ma maka bakin cikin aljanna sai ka shiga. Amma kawai gaba ana cewa ka yi maulidi, oh wallahi maulidi bid'a na wani dattijo. Kullum wannan kisan tana burge na a wajen maulidai. Wai aka ce aka rama kallawo ya fito zai tafi wajen maulidi, sai wani yaro ya tare shi. Oh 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 oh, baba ina zuwa? Irin ustazan zamanin da ci zan je filin maulidi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maulidi baba ya ce maulidi bid'a, maulidi bid'a ne. Ya ce maulidi bid'a ne. Ya ce to me yasa ya zama bid'a? Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi maulidi ba, dan haka maulidi bid'a ne. Babu maulidi a zamanin annabi ya baba. Ya ce ba maulidi a zamanin annabi. Ya ce to yanzu duk abin da babu shi a zamanin annabi ya zama bid'a? Ya ce to bari tambaye ka ɗana. Ya ce bismillah. Ya ce yanzu kai ɗana akwai ka a zamanin annabi, kai akwai ka a zamanin annabi? Sai ce ni babu ni a zamanin annabi. Ce to kai kanka ma bid'a ne, kuma yasa ka zo ka ce mun maulidi bid'a ne? Ka bani waje. To kaga wannan karatu ne na manya. Da haka matasa, dan Allah ƴan uwanmu matasa, guguwa ta taso da yawa, muna roƙo a riƙe manzan Allah, a riƙe alƙur'ani, a riƙe hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a riƙe sahabban manzan Allah, sannan a riƙe shehunanmu. Musamman kana neman wanda yau zai gaya maka madarar annabi, madara sallah, yayi ta gaya maka annabi ba sirki, kana ji kana rangaji, irin Maulan Mushu Ibrahim. Da kuma sauran littattafai suna nan, Ishiriniya tana nan, Hamziya tana nan, Alburda tana nan, Ɗaibatul Gharra tana nan. Waɗannan in kana kurɓansu to wani antivirus ne da ka sa wa zuciyanka na virus da shaidan zai iya jefo maka na kin manzo Allah. Sai yasa idan kana karanta irin waɗannan littattafai, daga an zo an ce maka annabi mutum ne kaman ka, sai ka ga mutum ya kama makyarketa, yana ganin kaman ƙasa za ta buɗe. Kai ka san ba mutum ne irin ka ba alayhi salatu wassalam. To saboda waɗannan littattafai da ake karantawa ne, da haka muna ƙoƙarin a riƙe su a kama. Kuma ina kiran yan uwana matasa daga ƙarshe, kiran da zai sai Muhammad Nasir kafin ya hau, kira biyu. A abubuwa biyu suna da mu a mazauninmu na almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mafi aksarin almajiran Shehu Ibrahim yan faida, duk yanda ka je, billahi alladhi la ilaha illa huwa, mutanen kirki ne. Mutanen kirki ne. Ba ma goyon bayan wanda zai zo da sunan nasiha ya ce wai zai ruguje almajiran Shehu Ibrahim dan yana tunanin shi dan dariƙa mi gyara mi gyara. Eh, kai gyara, kai gyara. Ba a ce mu ba ma cewa dukkan mu fiska ɗaya ne, kowa daidai yake, wa inna minna salihuna wa minna duna zalik. Amma dai kuma a cikin almajiran Shehu Ibrahim kashi 99.99 duk mutanen kirki ne.
Gaske.
Shahidi akan aka yawan ana maulidin Shehu Ibrahim, ka zo ka duba gari, zaka ga gari mala in ka kalli mutane, kafin ka cire ɗan banza guda ɗaya sai ka cire yan girki guda 1000. Wani ya zo da iyalansa, wannan wani bawan Allah ne, malami ne ya zo daga tsangayensa da sauransu da kaza. To waɗancan da ake cewa wake ɗaya ɓata gari, waɗancan 'yan sauran mutanen tsirarin nan wanda suke kiran kansu da sunan hakika kuma ba su san meye hakika ba, wanda zaka ga mutum ya yi ta'annuci wa hadarar Allah, ya ɗaga kai ko janabin manzo Allah, ko ya ce baya sallah, baya azumi, baya da sunan ya san Allah. Akramakumullahu, ka san Allah? To wanda suke tunanin sun san Allah ma fa ba wai sun san shi ba ne. Kuma shi Allah in ka san shi tsoron shi kake ji, ba a ɗaga mai kai.
In ka san Allah tsoro. Wata rana Maulana Mushabul Fati yana zaune kawai sai wasu yan daba suka zo da gudu fa suka tawo, aka ga Shehu ya naɗa shimfiɗansa ya shiga gida da gudu. Aka ce Shehu akaran kun da ku, yace ba ku san Allah ba yara. Yace da ina zama a nan sai Allah ya turo su sai su yi min duka ko su sassare ni. Yace ina kuma yin raki Allah ni za a ce oh ka ce ka san ni, ni kuma ai ko ta ina ina yin tajalli, ko ba haka bane? Sai ya mai tajalli da su sassare shi. Amma da ya gudu sai Allah ya ce to tabaraka ta, sai ya ce to wannan ya san ni dan haka mun kare shi.
Gaske.
Wanda ya san Allah kenan. Amma da sunan ka san Allah ka go wai kai akar maka Allah ba za ka yi sallah ba, wallahi wuta za ka shiga. Manzo Allah ya faɗa innal adal ladhi bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Wannan ta shige a bata waje ta bar cikin mutane. Ke zo ki shige a bata waje akar maka Allah. Bambancin mu da waɗanda inji manzo Allah ya ce bambancin mu da waɗanda kafirai shine sallah. Wanda ya bar sallah kafiri ne mutlaqan. Wannan kenan. Abu na biyu, ƴan uwa masu kiran kansu da ƴan hakikan nan sukan yi wani abu da sunan ɗariƙa. To a sani waɗannan mutanen ba sa wakiltar ɗariƙa ko su waye su. Ɗariƙa daban su daban. Wanda ya je wani iskanci kansa ya ɗebo, ba ruwan Shehu Tijjani, ba ruwan Shehu Ibrahim, ba ruwan shehunnanmu. Wannan shine magana ta gaskiya ƙwaya ɗaya. Wanda duk ya je wani iskanci kansa ya jiyo, tunda in mun faɗa gashi wa muna daga taddi, in wasu makiya sun fito an koya musu a gida, an koya musu, sai mu ce to mun ji an koya mana, nuna mana a littafi. Ɗauko duk littattafan Shehu Ibrahim wanda muka suka fito alam, suka fito cikin alamun ɗaba'ati, ba wanda bamu da shi. Ɗauko ka nuna mana gurin da Shehu ya ce kar a yi sallah, mu gani. Zaka ga babu. Abinda kawai zaka gani usalli kama ka ko nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, muna sallah irin yadda manzo Allah yake sallah, haka shi yake faɗa. Da haka waɗannan mutane da suke cewa su yan ɗariƙa ne, ƙarya suke yi, bamu da su. Kuma duk waɗanda musamman zawaya namu, duk wanda aka gan shi da irin wannan a kama shi, in na kamawa ne a samu khalifan zawuyan ko shehin zawuyan a danƙa mai shi, a kai shi wajen hukuma yayi bayani. Sai in a wani gari ne kama a irin nan Bauchi ne, a tattaro mu, mu zo mu zauna da shi, sai mun kure shi, mun tabbatar ba a littafi ya gani ba, sai mu ce to polisa ku mai dukan tsiya ku babballa shi. A gaskiya ba ya ce ya san Allah ba, to wannan ma aikin Allah suke yi a kansa ƙwarai da gaske. Wannan shine kamar haka ya taba faruwa, wani dan iska ya zo wai da sunan shi ya san Allah, sunan sharifi, ya zo yana tama mutane lalata. Ina daga ciki aka ba mu bulala, aka ce ku zane shi, muka mai dukan tsiya. Can wanda ya sa musu ya fito ya ce la ila sharu kuke wa aka ga sharu, ka ɗauki kayan ka ka tafi, waɗannan za su maka illa. Ya ce to aka ran kallahu. Haka wannan dan Allah dan Annabi mu daina jawo Shehu Ibrahim zagi, mu daina jawo ɗariƙa Shehu Tijjani zagi, mu daina jawo Shehu. Daga ran da aka daina samun waɗannan ƴan iskan sun daina magana, wallahi ɗariƙan mu ta dawo tsaf. Ba abin da za ka gani ka guje sai dai alkhairi. Kuma za ka lura dama mu ba a san mu da komai ba sai da Annabi. In ka zo malamai duk garin da ka je, yanzu muke magana sai Muhammad Nasir, duk garin da ka je babu malaman da zaka gani irin malaman 'yan ɗariƙa. Sai ka samu su ne shugabanni almajiran Shehu Ibrahim. Ka ɗauki kowane gari, wallahi in ka je sai ka samu malaman mu su ne shugabanni. Za ka samu yanzu misali ka ɗauki Bauchi, in ka shigo sai aka ce ana neman gwamnatin tarayya ko gwamnatin wata ƙasa tana neman malamai a Bauchi. Tsakani da Allah ita gwamnatin in ta san me take, ai tana zuwa za ta fara neman ina irin gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ina gidan Shuwa da Musa ta Babaliya, ina gidan Sheikh Aminu, ina gidan Bare Bari, ina sai an lissafo zawuyoyi kafin a lissafo waɗanda suke a gefen hagu, ko ba haka bane? Ina nufin yan izala. Sai an lissafo duka, zaka ga zawuyoyin mu ga su nan suna nan gidan ilimi, sawa'un ɗariƙar Tijjaniya ne ko ɗariƙar Qadiriyya, zaka samu su suke bada ilimi a gari. A ko ina ka je su aka sani da ilimi. Da haka zaka ga ko masarautu ne kaje zaka samu masarautun dai waɗannan malaman su ne suke riƙe da su. To don haka dan Allah mu daina jawo kanmu zagi, mu kiyaye. Sannan ka ɗauki wajen yaban annabi, wa yake da mawaƙa irin namu? Yanzu mun ce da larabci ne, waye mawaƙin annabi irin Shehu Ibrahim? In mun ce da Hausa ne, ina irin Rabi'u Usman Baba, ina irin Shehu Sale Jos, ina irin su? Sai mu ta lissafo maka kafin ka kawo bambaɗawan annabi a cikin tafiyar ka ko kai waye irin tafiyar mu, sai ka sha da kyar, ba za ma ka iya ba. To ina ka samu a ce wai ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa wai yana faɗan kawai ba kai ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, wani ɗan iska ne ya shigo kawai yake nema ya ɓata mana ɗariƙa, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Da haka wannan shine jawabi a taƙaice. Muna roƙon Allah, Allah ya mana gudumawa. Ushaqun Nabi da suka shirya wannan maulidi, Allah ya tashe su a gaban annabi, a kira su da sunan tambarin su, a ce ina masoya annabi, ku zo yau ranar lahira, ga annabi zai ba ku sakamako. Allah ya tashe mu a tutar manzo Allah. Allah ya tashe mu a tutar annabi. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da alqur'ani. Allah ya bar mu da bayinsa nagari. Albarkan manzo Allah. Allah ya shirya da mu shiriya ta addinin musulunci, albarkan manzo Allah, albarkan shi Tijjani, albarkan shi Ibrahim. Sallallahu alaihi wasallam wa barik wa anim ala sayyidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.